أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برفع العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. بارك الله للمتزوجين وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. اللهم اغفر لهما وارحمهما وبارك لهما فيما رزقتهما. اللهم أطعم من أطعمنا واسق من سقانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ke zama wajibi a kanmu mu yi wanka irin ta manzon Allah, mu yi tsarki irin na manzon Allah, mu yi sallah irin ta manzon Allah, mu yi azumi irin na manzon Allah, mu yi hajji irin na manzon Allah. To haka yake zama wajibi mu yi kwanciya irin ta manzon Allah. Domin ita wannan aya wadda take haska hanyar duk wani mai ƙaunar manzon Allah, kuma ayar da ke zama abin alfahari ga duk wani malamin sunna, wannan ayar da ta umarce mu da yin koyi da manzon Allah ba ta keɓe ibadar annabi kaɗai banda rayuwarsa ba. Ita wannan aya da ta yi umarni mu yi koyi da manzon Allah, wada ayan nan mawuyaci ne ka samu wani malamin sunna zai yi wa'azi bai kawo ta ba. To ita wannan ayan ba wai ta umarce mu ne mu yi koyi da manzon Allah ta wajen ibadarsa kawai banda rayuwarsa ba. Yana da kyau a kawo mana wannan aya, laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai hakika kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku dangane da halin manzon Allah, dangane da ibadar manzon Allah, dangane da rayuwar manzon Allah. Ba ni tsammani akwai wani malami da ya taɓa cewa koyi da manzon Allah da ake magana a kansa a nan ba umarni ne wadda ya taho alal itlaqi ba. Duk yanda manzon Allah ya yi alwala ka yi ƙoƙari ka yi, haka kuma in ka ji an ce ga yadda manzon Allah ya yi wanka to yi ƙoƙari ka yi.
Haka kuma in ka ji an ce ga yadda annabi ya yi sallah, to yi ƙoƙari ka yi. Baki ɗaya rayuwar annabi tana cikin wannan aya: tafiyar manzon Allah, zaman manzon Allah, murmushin manzon Allah, dariyar manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun fi rasulillahi. Allahu akbar. Wato sai dai abin da shari'a ta keɓe mana shi, wanda kuma tuni an riga an san su. Khususiya ba yanzu ne bayan ƙarni na 14 za a kawo ba. Khususiya tuni an riga an san su tun zamanin manzon Allah. Sahabbai sun ware, malaman farko sun bi kai. Mu namu mu karanta, mu faɗa ko mu aiki da shi. Allah ya sa mu dace. To bacci, jama'ar musulmi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane da dama sun yi rafkannuwa a kansa. Kuma malamai suna cewa duk mutumin da ya yi bacci irin na manzon Allah, to ana masa fatan wannan mutum zai yi mutuwa irin ta manzon Allah. Ya kamata mu san sunnar Manzon Allah ta sashin kwanciya. To akwai matsaloli guda 40. Duk mutumin da ke so ya san yadda manzon Allah ke kwanciya, dole sai ya bi waɗannan matsaloli guda 40. Ba ni zaton awa ɗaya da malamin na ya bani zai isa in karanta waɗannan matsaloli guda 40. Amma zan faɗi wasu gwargwadon hali. Ma ƙalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Matsala ta farko game da ladabi irin na kwanciyar manzon Allah shi ne da zaran an yi sallar isha manzon Allah na kwanciya. Wannan ita ce matsala ta farko. Malamai suka ce makaruhi ne mutum bayan sallar isha ya zauna bai yi bacci ba. Wannan Imamul Bukhari musamman ya yi wasu babuka da dama a cikin littafinsa. Akwai kitabu mawaqitis salat, hadisi na 568, da babu ma yukrahu min samir ba'da al-isha, da babu samir fil fiqh wal khair ba'da al-isha. Akwai babuka da dama. Ya kawo hadisin Abu Barzatul Aslami. Abu Barzatul Aslami yake cewa kana yakrahu an-nawma qabla salati al-isha'i wal hadith ba'daha. Manzon Allah ya kasance yana karhanta yin bacci kafin sallar isha. Tsakanin magariba da isha manzon Allah bai son a yi bacci. Sannan kuma manzon Allah yana karhanta hira bayan sallar isha, wal haditha ba'daha. Abu Barzatul Aslami sahabin manzon Allah ne, shi yake ba mu wannan labari. Annabi yana karhanta yin bacci gabanin sallar isha, kuma ya karhanta yin hira bayan sallar isha. To sai dai kuma Bukhari da ya kawo wannan hadisi bai bar magana a kulle haka ba, sai ya biyo bayan hadisin da wasu hadisai da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wasu lokuta da ya zauna bai yi baccin ba bayan sallar isha saboda wasu matsaloli. Don haka yasa aka keɓe abubuwa kamar guda uku su ke zama larura da za ta hana mutum yin barci bayan sallar isha. Na farko, muzakaratu ilmin, ya zamanto bitar ilimi ce ta hana shi. Me ya haɗa mu a nan? Bita na ilimi, karatu muke yi. To irin wannan, ko kuma a samu akwai wani majalisi da malami ke karantar da sunna, irin wannan ba a cewa mutum ya yi makaruhi. Wanda malaman fikihu ma sun goyi bayan wannan fahimta. Larura ta biyu, muhadasatu baifin, shine a ce mutum ya yi bako, ya zauna da bakon nan suna hira, wannan babu laifi. Sannan na uku, mu'anasatu ahlin, mutum ya ɗebe kewa da matarsa. Ya zamanto wannan shine abin da ya hana shi yin bacci bayan sallar isha. Larura ta farko, bitar ilimi ko zuwa ɗaukan ilimi. Larura ta biyu, Shine mutum ya zauna yana hira da bakonsa. Na uku kuma shine biya wa matarsa buƙata. Wannan matsala kamar Minhajus Sunna, in ka duba shafi na 112 zaka gani. Haka Hidayatul Bari, mujallad na 2, shafi na 82, littafin At-Tahtawi, da ma Fathul Bari na Ibn Hajar, Allah ya ji kansa, mujallad na farko, shafi na 210. Ka dai duba sharha na hadisin da wannan da ke cikin littafin Bukhari, Kitabu Mawaqitis Sala. Wallahi babu yana da wani shiri na musamman da yake kallo ƙarfe 1 na dare. Ko bacci yayi da wuri zai a ce a tashe shi, ba fa tashi zai yi tahajjudi ba. Kar kuma a kawo batun su masu karta da lido da caca. Akwai kuma ‘yan gyaga. Ka san gyaga ko? Masu zuwa ta. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara, don wannan al'amari ne wanda yake da girma wallahi. Akwai mutumin da shi bai neman aure sai dare, wannan masifa ce wadda ta game mu. To irin wannan munafinci ne. Ka san abin da ake kira bibango? Allah shi kyauta. Matsala ta farko kenan cikin 40. Matsala ta biyu game da kwanciya irin ta manzon Allah, ban face kwanciya tamu ba, a lura da kyau, kwanciyar manzon Allah na ce ko? Ku kiyaye wannan gurin. Kwanciya irin ta manzon Allah baya yin ta ifa mai taushi, taushi. To fa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Ka duba littafin Muslim, Sahih Muslim, littafi ne ingantacce ko? Ya kawo hadisin na Aisha, su'ilat an firashin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum cikin tabi'ai wanda ke da tsananin ƙauna ya san yaya ma annabi ke kwanciya ne tukun. Ka san kai yanzu kana ɗan ƙoƙarin ɗangala wando, wasu na jifanka da miyagun kalmomi ko? To shi yana son sutura irin na manzon Allah. To ga wani shi tambaya yake, yaya shimfiɗar manzon Allah? Me yasa yake wannan tambaya? Saboda ya san irin mai kwanta. Ta ba shi amsa ta ce, kana firashun nabi sallallahu alaihi wasallam min adamin hashwuhu lifun. Manzon Allah shimfiɗa sa wata fata ce, wato kamar buhu ne, sai katifa ce, sai aka yi na fata da irin abubuwan anguriya ce, katifar auduga ko? To ba ta da kauri, ba ta da kauri. Sai ka kwatanta da yadda rayuwarmu na yanzu take. Akwai wani wata katifa na nan take amfani, tana maka matsa, tana da katifar ta yi laushi, ta yi sanyi sai ta yi, in kana so ta yi zafi sai ta yi. Mutum sai ya kai ƙarfe 10 bai farka ba. Yadda ka san ake rangaji da yaro ana wasa da shi yana kuka, haka katifan take yi da shi. To ba ma cewa haram, kuma tun fari na gaya muku ba katifa irin tamu nake magana ba. Tawa? Kawata malam ka gaji ko? Bismillah.
Daidai da katifa manzo Allah.
Innahum kanu qabla zalika mutrafina.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Wa kanu yusirruna.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Ya ma isa ka innahum kanu qabla zalika mutrafina. Wanda Allah ke siffanta yan wuta sai ya ce sun kasance a duniya mani'imta, ba su jin daɗi, suna jin daɗi, mani'imta. To da Allah ku ɗan dakata a nan.
Ka bani hankalinka, don kunne biyu Allah ya baka, ɗaya ka ji alheri, ɗaya sharri ko? Wannan bai hana mu ji daɗi ba wallahi. Ba a ce ka hau katifa mai laushi ba, ga ta wala. قل من حرم زينة الله التي
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ya ce,
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
كذلك.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
قل من حرم زينة الله, shi Allah ya ce ka tambaye su, ya kai Muhammad, tambaye su wanda ya ce bai neman duniya. Man harrama zinata Allah lati akhraja li ibadihi, waye ya haramta adon Allah wanda ya fitar ne dama don bayi? Duk abin da ka gani mai kyau Allah ya yi shi don wa? Don bayinsa. Shadda mai tsada, mota mai tsada, gida mai kyau, mace kyakkyawa, katifa mai laushi. Sai Allah ya ce, qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya wa tayyibati min rizqi, wato da kuma daɗaɗan abinci, abinci mai daɗi dukkan ne maka ci, babu laifi. Duk wani abinci mai daɗi ka nema ka ci. Allah ya ce, qul hiya lil ladina amanu, ai duk wata ni'ima ta duniyar nan Allah ya yi ta ne ga masu imani. Khalisatan yawmal qiyama, amma a ranar tashin kiyama an ne ba shi da rabo. Duniya Allah ya yi don masu imani, amma kafiri zai iya dan samu, an ce albarkacin kaza. To duk wani abu mai kyau da ka gani duniya na Allah ya yi shi ne don mai imani. To albarkacin mai imani ne har kafiri yake dan samun kaɗan. To sai kuma a lahira khalisatan lahum min dunil kafirina, kafirai ba su da rabo. Kazalika nufassilu al-ayati, Allah ya ce haka muke rarraba ayoyi liqaumi ya'lamuna, ga mutane da suke da fahimta, suke da ilimi. Saboda haka ku gane wannan bayani da muke yi. To sai ka ce, ah, to gashi Allah ya halatta jin daɗi, amma annabi ke kwanciya irin wannan katifa, ba mai laushi ne zamaninsa? Akwai mai laushi, ga hoton malam, bismillah. Malamai suka ce mana cikin Qur'ani Allah ya yi bayanin abu biyu. Ya yi bayanin yadda rayuwar duniya take, ya yi bayanin yadda rayuwar lahira take. Ya gaya mana lahira ta fi duniya. Duk inda Allah ya ce ku nemi duniya, sai ya ce kai a hankali fa, baya ƙarfafa cewa ku nema gadan-gadan. Misali a suratul Mulki, huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Ya ce A suratul Mulki Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalulan, Allah shi ya sa muku ƙasar nan ya hore ta, duk abin da kuke so za ku iya yi, ya hore muku ƙasa. Sai Allah ya ce to famshu fi manakibihi, ku yi tafiya. Yace ku yi gudu? Famshu almishya, almashi, ku yi tafiya a hankali, fi manakibiha, a sansaninta, wa kulu min rizqihi, ku ci arzikin Allah. Kun ga abin sai aka dan faɗe shi ba ƙarfafawa ko? Wa ilaihi nushur, kuna dan cin kuma kuna tafiya a hankalin, kuna tuna cewa za a tada ku gaban Allah gobe kiyama. Ashe kaga ba za ka kama ci ci na haɗama ba, ba za ka kama tafiya akan duniya irin gudu ba. Amma da ya tashi magana lahira, misali a cikin suratul Hadidi sai ce mana sabiqu ila magfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce sabiqu ila magfiratin. Kun ga da shike maganar lahira ake, sai Allah ya ce sabiqu. Gudun da za ku yi ma irin na rige-rige, gudun kada ya da kanin wani, kaji ba Kano. Gudun da za ku yi ma rige-rige ne, don musabaka aka ce a nan. Ya ce musabaka, tsere-tsere. Kaga da yake maganar lahira ne aka ce ku yi tsere-tsere, can ku duniya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a hankali, ku yi tafiya ba gudu, in ji Allah. To haka duniya ku ɗauke ta a hankali, amma lahira ku runtuma a guje, kuma da ke cewa fa firru ilallah, ku yi gudu.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Can ya ce ku yi gudu zuwa ga Allah, kaga gudu yake cewa. Aljanna ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku ringa rige rige wajen neman gafaran Ubangijinku. Wa jannatin, abu biyu ne, ku riƙa rige rige neman gafara, ku riƙa rige rige wajen neman aljanna. Yace arduha, faɗinta, ka ardi sama'i wal ardi, kamar faɗin sama da ƙasa. Wannan tamsili ne. Yace wa iddal lil ladzina amanu billahi wa rusulihi, Allah ya tanadinta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Allah ka samu na ciki. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ce ta Allah da ke ba mu wanda ya so. Dan duk tsere tsere komai iya gudunka, ko kafi kowa gudu a duniya don neman lahira, aikin ka bai baka aljanna. Shi yasa ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah ka ba mu. To nan ma da ya ce sabiqu, kaga lahira. Can ma Ala Imran sai ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Kaga ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gudu. Wannan musabaka can musara'a, ku yi gudu ila magfiratin min rabbikum, ku nemi gafaran Ubangiji. Wa jannatin, kuma ku nemi gidan aljanna. Can sai fassara mana nan. Nan Allah ya ce arduha ka ardi sama'i wal ardi, can ku sai ya ce arduha samawatu wal ardu, faɗin aljanna ya gama samai da ƙasa duk bakwai din. Wa iddal lil muttaqin, Allah ya tanadin ta ga masu tsoron sa. Kun ga ashe duniyar in ka duba yadda Allah ke bayanin ta cikin Qur'ani bai nuna a ƙarfafa neman ta ko to shi ko annabi, kamar yadda hadisin na Aisha ke bayyana mana ne. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amraini illa ikhtara aysarahuma. In aka cewa annabi ga abu biyu ka zaba, sai ya ɗauki mai sauƙi. Allah ka ba mu hali irin na manzon Allah. Kaga an ba shi dama ya ci duniya ko? Sai kuma aka ce a yi rige-rige neman lahira, to sai kau da kai ga duniyar ya koma lahira. Saboda haka shimfiɗarsa kenan. Amma fa ba a ce ka kwanta katifa mai laushi ba, mara laushi kenan, saboda koyi da manzon Allah. Misali, in ka duba Kitabu Shama'il na Imamu Tirmizi, Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, tana cikin matan manzon Allah. Ta yi bayani ta ce kana firashin nabiyyu misha, shimfiɗar manzon Allah ta kasance wato katifa ce wadda fata ce wadda aka cika ta da kamar anguriya haka, sufan khashina. Ta ce nusnihi siniyataini, saboda katifa ba ta da kauri sai mu ninka ta biyu. Fa yanamu alaihi salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai manzon Allah ya kwanta akai ya bacci. Fa qultu fi yawmin min al-ayyami, wata rana a cikin raina sai nace kai, law sanaituhu arba'an, da zan dai ninka wannan katifa ninki huɗu, lakana auta alin nabi, da zai fi laushi ga manzon Allah. Kullum ya tashi ga alamar katifan nan jikinsa saboda ƙaunar annabi. Fa sanaitu hadha al-misha arba'a fanayatin, sai na ninka wannan katifa ninki huɗu. Fanama alaihi, manzon Allah sai ya kwanta. Falamma staiqaza alaihi salawatullahi wa salamuhu, lokacin da manzon Allah ya farka da safe da asuba, kala sai ya ce ma za fa'altum bi firashi, me kuka yi mashin fiɗa na ɗin nan, don kwanciyar yau na ji ta daban. Kulna, sai muka ce huwa zaka ya rasulullah, shimfiɗar da yake nan ai ba wata, farashnahu laka, ita dai katifa da kake kwanciya akai ɗin nan ce muka shimfiɗa ma, gaira sai dai akwai wani abu sabo, annana kunna nusnihi sniyataini, Kullum mukan ninka shi biyu ne, fa sanaituhu al-yawma arba'a sanayatin, sai yau na ninka shi huɗu, li yakuna awta laka, don ya maka laushi. Ta yi gwaninta ko ba ta yi ba? Tana son manzon Allah ko ba ta son shi? Kala, sai manzon Allah ya ce mata, mana atni wa ta'atuhu min qiyam lailati. Ninka shi da kika yi har ninki hudun nan, gashi ya hana ni qiyamul layli. Bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai da alfijir ya fito. Yau ban yi qiyamul layli ba. Wanda malamai ke cewa ban da wannan rana babu dare da ya wuce manzon Allah bai raya shi ba. Me dalilin rashin raya wannan dare? Ya ce mata, a idnahu kama kana, mai da shi yadda yake da, yakfi su ne ta ai biyun ya isa, har huɗu. Ina zan je da duniyan? To, ban dai ce kar a sai katifa ba laushi ba. Matsala ta uku game da bacci na sunna shine mutum ya tabbata bai ci abinci ba lokacin da zai kwanta. Ka san akwai wanda shi yana da shayi da ake masa duk gab da kwanciya. Wani ma tuwo yake ci, tuwon safe, na rana, na yamma, na dare, na kuma lokacin kwanciya. Bayan ya yi aiki ya gaji. Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo wani bayani da ke cikin littafin Abu Nu'aym al-Hilya, Hilyatul Awliya. Wato cewa kana yanha an naumi alal akli, manzon Allah yana hana mutum ya sun hana sai ka koshi sai ka koma ka kwanta, babu ya shi ke kawo tumbi. Wa yuzkuru annahu yuqassil qalba, wai an ce annabi ma yana cewa mutumin da ke cin abinci ya kwanta, to wannan yana iya sa sa take kashi. Subhanallah, Allah ka tsare mu. Saboda haka malamai ke cewa ba shi da kyau mutum ya ci abinci ya kwanta. In ya ci abinci to ya ɗanyi wani aiki, misali ya yi nafilfilu kafin ya kwanta, ya fada ko abinci na wuya ta kwanta. Irin wannan ma mutum sai ya kashe kansa. Matsala ta huɗu game da kwanciya ta manzon Allah, kwanciya ta sunna, ita ce naz'ul hiqdi anil qalbi, mutum in zai kwanta ya
To, da manzon Allah ya faɗi haka, fatala a rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin al-ansar ya bullo. Don lokacin da annabi ya faɗa, kaga kowa idan su zai tafi gun. Sai kowa yana to dan aljanna daga duniya kuma da rai. Ka kowa zai ka wannan dan gata, bari mu gani waye. To sun zuba ido kawai sai ga Sa'ad bin Mu'az ya bullo. Allah ya kara masa yarda. Sa'ad bin Mu'az, sahabin annabi wanda kun san matsayin Sayyidina Abubakar ko? Akwai sahabin da ya kai shi? To muhajirai waɗanda suka yi ƙaura daga Makka suka dawo Madina suna gadara da Sayyidina Abubakar dan ya fi kowa cikinsu. Ansar kuwa a garin Madina suna gadara da Sa'ad bin Mu'az. Yanda Sayyidina Abubakar yake da matsayi wajen muhajirai, haka Sa'ad bin Mu'az kuma yake da matsayi cikin ansar. Sai ya bullo. Shi ne fa mutumin da ranar da ya mutu al'arshin Ubangiji sai da ya girgiza. Aka ɗauki gawansa za a tafi binnewa, sai suka ji ba nauyi, suka dawo suna taɗi. Manzon Allah ya ce, kuna tsammani ku kaɗai kuka ɗauka? Mala'iku ne gaba da baya suke ɗauke da makara. Sa'ad bin Mu'azu, ban da shi a tarihi ni dai ban taɓa ganin mutumin da aka ce ya mutu al'arshi ya girgiza domin mutuwarsa ba. Sai gashi ya bullo, tantufu lihiyatuhu min wabu'ihi, gemun abin nan gemunsa yana ɗigar da ruwa, wato ya ga wala ya fito, ga ruwa na ɗiga daga gemunsa. Qad ta'allaqa na alaihi fi yadihi shimal, gashi yana riƙe da takalmansa a hannunsa na hagu. Ya taho ya wuce, sai kowa na kallon shi daga ɗan aljanna. Washe gari daidai irin wannan lokaci sai manzon Allah ya sake gaya musu irin wannan magana, ya ce kun ga hanyar nan? Suka ce dan aljanna zai bullo yanzu. Sai suka sake sa ido, sai ga Sa'ad bin Mu'az ya fito a irin waccan siffa ta jiya. Washe gari aka yi kwana uku manzon Allah na faɗin magana guda kuma tana tabbata.
To akwai wani saurayi cikin muhajirai ana kiransa Abdullahi bin Amr bin al-Asi. A tarihin sahabban manzon Allah babu wanda ya kai shi ƙoƙari da ƙwazo na gaci na ganin cewa ya samu aljanna. A zahiri ya tashi gadan-gadan, shine fa mutumin da ya ce shi ba zai yi aure ba don dai ya samu aljanna. Duk dare zai kwan sallah, kuma kullum zai yi azumi, sannan kuma zai sauke Ƙur'ani a kullum. Saurayi ne Abdullahi bin Amr bin al-Asi, Allah ya ƙara masa yarda. Ka duba Sahihul Adab, hadisi na 896. Da manzon Allah ya ji wannan labari irin ibadar Abdullahi bin Amrin, musamman ya ce ku zo ku raka ni, sahabbai suka bi shi. Bai tsaya ko ina ba sai gidan Abdullahi bin Amrin. Yana shigowa ya yi sallama, Abdullahi bin Amrin na buɗe ƙofa ya ga manzon Allah, sai ya kawo shimfiɗa ya aje. Ya tafi sai ya ɗauko, ya ce fa alƙaitu lahu wisadatu min adamin hashu halifin, sai na jefa wa manzon Allah wani matashi wanda aka cika shi da anguriya. Na jefa wa manzon Allah wannan matashi akan manzon Allah ya zauna a kai, amma saboda tawali'u manzon Allah sai ya ƙi zama a kai. Fajalasa alal ardi, ya zauna a ƙasa. Yace wa saratil wisadatu baini wa bainahu, sai ga wannan matashin yana tsakanina da shi. Annabi ya ƙi zama a kai. Kun ga tawali'u irin na manzon Allah. Annabi ba shi da girman kai. Allah ka samu ya koyi da shi. Faqala li, da zuwa sai ya ce wa Abdullahi bin Amr, na ji labari kai ibadar kama ta saba da ta kowa, kullum zaka kwana kana sallah, ka wuni azumi, ba ruwanka da aure. To mu fara da azumi. Amma ya kafi ka min kulli shaharin salasatu ayyamin, yanzu kwana 3 bai ishe ka ba a kowane wata, kwana 3 kacal, wata ya kama kafin ya mutu kai kwana 3. Ya ce ka ya Rasulallah, saurayi irina da ƙarfi da komai ana neman aljanna, tsoho ma yake nema bare ni. Kwana 3 har wata ya mutu kwana 3. Sai annabi ce to khamsan, to kwana 5, tunda dai kana so aljanna. Ka ya Rasulallah, ya kasa mu. Sai manzon Allah ya ce masa saba'an, to 7. Yace ya kasa, ya ce tis'an tara, ya ce ya kasa, ya ce ihda ashara, to kai kwana 11 a kowane wata. Da ya ga manzon Allah ya ga cewa shi dai yana so ne a bashi kullum ko, to sai annabi ya ce masa la sauma fawqa saumi Dawuda, kar ka yadda kai wani azumi da yafi azumin Annabi Dawuda, don ba azumin da yafi shi. Shi Annabi Dawuda shatarar dahri yana raba rayuwarsa gida biyu ne, ko kuka ce yana raba shekara gida biyu. Ya ake a raba rayuwa gida biyu? Siyamu yaumin wa iftaru yaumin. Ayi azumi yau, gobe a sha, jibi ayi, gata a sha. Kaga mutum ya raba rayuwarsa gida biyu, rabi ya yi ta cikin azumi, rabi kuma yana hutawa. Manzon Allah ya bashi haka. To Abdullahi bin Amr ɗin nan mai tsananin son aljanna yana gurin da annabi ya faɗi wannan magana sau 3. Kuma Sa'ad bin Mu'azu shike bullowa. Ya ce to ni ko da nake neman aljanna ba a gaya min na samu ba, ga wani nan, ni ko sai na je na ga irin abin da yake don in samu aljanna. Ya fake shi sai da aka tashi majalisin manzon Allah sai ya bi shi a baya. Ya sha kwana ya dan buya har dai ya isa gidan shi. Yana isa sai ya zo ya yi sallama ya fito. Ya ce masa bayan sun gaisa, inni la haitu abi, na yi faɗa ne da babana, fa aqsamtu Allah adkhula alaihi salasa, na rantse ba zan shiga gidansa ba sai bayan kwana 3. Kasan dama shari'a ta ce haramun ne kwana 3 ya wuce tsakanin musulmi da musulmi akwai gaba, wannan haramun ne. To amma daga ranar farko zuwa ta 3 ɗin nan ana jinkirta muku ko kwaye sulhu. Yace to na yi faɗa da babana kwana 3 akan cewa ni na rantse ba zan shiga gidan ba, bayan kwana 3 zan je. Ya isa ya ce kayi laifi, tunda manzon Allah ya ce sai bayan kwana 3 ne ko? Ɗabi'a ta ɗan adam, ka duba Subulus Salami da ya kawo bayani kan wannan hadisi, ya ce ɗabi'a ɗan adam, saboda annabi ya sani mutum yana da ɗabi'a wadda idan ransa ya ɓaci to sai a hankali ko sai an bi a hankali.
Wani a ranan yake sauka, wani sai bayan kwana 2, wani sai bayan kwana 3, amma ba mutumin da kwanaki 3 nan za su wuce hankalinsa bai natsu ba, babu shi. Shi yasa annabi ke cewa innama sabru inda sadmatil ula, inda sadmatil ula, ko haƙuri ana yin sa ne lokacin da labari ya zo maka kwatsam. Yace to bayan kwana 3 kuma kayi haƙuri, a dama dole kayi hakurin ko baka yi gwaninta ba. Ana cewa mai haƙuri ne wanda ya iya haƙuri ranar farko ko ta biyu. Na uku ko larura ne kansa, dole ne ya barin. In bai bari ba ya san makomashi. Allah ka tsare mu. Ce to fa in ra'aita an tu'wini ilayka hatta tamdi fa'alta, in kana ganin zaka iya bani mafaka in zauna gidanka kwana 3 ɗin nan, to shikenan. In kuma kaga a sai in tafi abina. Yace na'am, babu laifi, ga daki zo. Ka san Larabawa na da ɗabi'a zamanin manzon Allah, in sun yi bako ba sa barin shi a ɗaki shi kadai, sai mai gida ya taho ya shimfiɗa ya su kwana tare. To ya taho ya yi shimfiɗa, Abdullahi bin Amrin ya yi shimfiɗa. Shi fa abin da yake so ya yi, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar mana da dare, kuma dare shine wato lokaci da ake neman lahira. Saboda haka yana gani kamar ko cikin dare akwai wata ibada ce ta daban da wannan mutum yake yi, bari ya zo ya gani ibadar da ta fi tashi. Shi fa kwana yake yana sallah. Anas ya ce fa kana yuhaddisu, sai ya zan yana ba da labari da kansa, annahu bata ma'ahu tilka layali thalath, ya kwana ukun nan da shi, sun yi kwana 3 ɗin nan tare a ɗakin. Falam yarahu yaqumu min al-layli shay'an, bai ga ya tashi ko nafila ɗaya yayi ba. Bayan sallar isha sun zo sun dan yi hira kuma ya kwanta ya baccin sa, bai tashi sai alfijir ya keto. Yace to gaira sai dai kuma akwai abubuwa guda uku, akwai abubuwa guda biyu kai da ya ga yana yi. Na ɗaya, annahu idza ta'arra wa taqallaba ala firashihi zakara Allah azza wa jalla wa kabbara. Duk sa'ilin da zai juya ɗaya gefen jikinsa ko kuma ya farka, to sai ya ambaci Allah, ko ya ce Allahu akbar, ko ya ce la ilaha illallah, sai ya yi zikiri. Ko zai dan juya daga wannan gefe zuwa wannan gefe sai ce subhanallah ko Allahu akbar ko la ilaha illallah, sai ji kalmar da za ta fito bakinsa ɗin nan gashi yana bacci, amma lokacin da zai juya nan zikiri ne. Yace to abu na biyu da ya lura da shi shine gayar annahu lam yasma'hu yaqulu illa khairan, bai ji yana faɗin wata kalma mummuna da a tsawon kwanaki uku nan da ya da shi ba. In kalma ta fito bakinsa to tabbas kalmar nan alheri ce. Baya zagin wani, baya gulman wani, baya ƙarya. Duk kalmar da ya faɗa to zaka samu wannan kalma gaskiya ce. To falamma madati salasu layalin, lokacin da kwanaki uku suka wuce, wa kada an yahtaqira amalahu, har ma ya kusa ya rena aikin shi. Ga to wannan ya kwana bacci ne ko kullun sallah nake in kwana? Ce kai gwamman koma ibada ta, wannan zai samun kasala. Har ma sun rabu zai tafi sai ce kai to amma in na tafi ban gaya wannan mutumi gaskiyar magana ba, na ha'ince shi kuma na tabbata na yi ƙarya. Don wancan ya kawo shi ne wato kamar ma'arif, wato ya hikima ce ya yi da wannan ƙarya don ya samo gaskiya ko? Wannan babu laifi a kai. To amma in bai bayyana wannan magana ba, abin da yayin ya tabbata ƙarya. Saboda haka sai ya jiyo ya ce masa, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, inni lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hijrun, babu wani fushi tsakanina da babana, ba wata ƙaura tsakanina da babana, abin da duk na gaya maka ba haka ba ne. Lam yakun samma, walakin sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu laka salasan mirarin, na ji manzon Allah yana faɗin magana game da kai sau uku. Sau uku na ji manzon Allah yana faɗin magana game da kai. Ya tulu alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna, yanzu wani mutum zai bullo muku daga cikin yan aljanna. Sau uku annabi na faɗa, kwanaki uku a jere. Fatala'ata anta thalatha mirarin, sai ya zamanto kai kake bullowa kwana uku ɗin nan. Sau uku annabi ke cewa dan aljanna zai bullo muku ta hanyar nan, sannan kuma sau uku nan kai ne kake bullowa. Faratu an awi ilaika, don haka yasa na so in raba jikinka.
Li anzura amalaka, don in ga aikinka, fa aktadi bihi, ni ma in yi koyi da shi don in samu irin wannan shaida, dan ni buƙata ta a rayuwa in samu aljanna. Na yi sha'awar in ga irin wannan aiki don in yi koyi da shi. To amma in na tafi ban gaya ma gaskiyar magana ba, na ha'ince ka. Falam araka ta'amal kasira amalin, ban ga kana wani aiki mai yawa ba. Kaga bai ce ban ga kana komai ba, ko? Ai bai kyauta ba. Ce ban ga kana komai ba, ba ku ji ya faɗi abu biyu masu kyau da ya je yana yi ba? Saboda haka sai ce falam araka ta'amal, ya ce kasira amalin, ban ga kana wani aiki mai yawa ba. Allahu akbar, mutanen nan suna da adalci, suna da adalci. Bai ɓata shi gaba ɗaya ba, sai ya faɗi abubuwan da ya gani na alheri tare da shi. Ya ce to amma aikin da na gani fa gaskiya bai yi min yawa ba, don ni na ɗauka aikin da za a shiga aljanna wani aiki ne tutur wanda za ka tsaya sai ka yi zufa, ka gaji, ka wahala, ka ɗumu, tunda aljanna tana da wuya. To amma yanzu in na tafi ban gaya maka gaskiyar magana ba, na yi ƙarya. Kuma in na tafi baka gaya mun gaskiyar abin da ya sa ka samu shaidan nan ba, ni na shiga rudani, don na san annabi ba zai yi ƙarya ba. Sau uku ma fa yana faɗa kuma kai kana fitowa. Don Allah ka ga faman lazi balaga bika ma qala rasul, wai me yasa annabi ya faɗi magana nan game da kai ne? Don ni dai na kwana uku ban gan shi ba. Don Allah ka gaya mu. Yace kala ma huwa illa ma ra'aita, abin dai da ka ganin ne, ba wani. Kwana uku na duk abin da ka gani iyakar rayuwa ta kenan, ba ƙari ba ragi. Yace oh, sai ya juya ya kama hanya. Yana tafiya sai ce kai saurayi zo, gaira amma akwai wani abu ɗaya, anni iza aradtu an anama, duk sa'ilin da zan kwanta, la yakunu fi qalbi gishun ala ahadin minal muslimina, babu ƙiyayyar wani cikin musulmai a cikin zuciyata. Kafin bacci ya ɗauke ni, ba ni yadda in kwanta da ƙin musulmi a zuciyata. Wala hasadun ala khairin atahu Allahu iyahu, sannan ba yadda za a yi in kwanta a zuciyata akwai hasada saboda wata ni'ima da Allah ya ma wani musulmi. Imma Allah ya ba mu wani ilimi, ko ya bashi mukami, ko ya bashi dukiya, ko ya bashi wani alheri, to bai yiwuwa in kwanta a cikin zuciyata akwai hassada ga wannan mutumin saboda wannan ni'ima da Allah ya bashi. Da Abdullahi bin Amr ya ji wannan magana sai ya ce hazihi hiya allati balagat bika, yo ai ga ta nan, ita ce ta samu ka samu aljannan ai. Wa hiya allati la nutiku, kuma wannan ita ce wadda ba mu iyawa. Ta ku lura, sunna ta baccin manzon Allah ita ce kar ka yadda ka kwanta bacci ya ɗauke ka da ƙin musulmi a zuciyarka. Kun san fa annabi ya ce man mata ala shay'in bu'isa alaihi, ko duk wanda ya mutu akan wani hali to akan wannan halin za a tada shi a kiyama. Duk wanda ya mutu da ƙiyayyar musulmi a zuciyarsa to zai tashi da me? Da wannan ƙiyayya a cikin zuciyarsa. Ku duba fa, me yasa Sa'ad bin Mu'az ya samu shaidar aljanna? Saboda yana kwanciya babu ƙin musulmi a zuciyarsa. La haula wala quwwata illa billah. Ku ce la haula wala quwwata illa billah. Allah wadanna ka ya lalace. Allah wadanna ka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya gana gida ko? To yanzu yana da kyau mu gangaro. Dan lokaci ya ɗan kusa, kuma na faɗi matsala guda nawa? Guda huɗu cikin 40 ko? Yanzu in ban da gaɓo, yaya za a yi wani malami ya ce maka ka mutu ma da gaba da musulmi, kai ka yadda? Shi fa wannan mutumin abin da ya sa ya samu aljanna, ku lura da kyau, kwanciya ce bai yi da ƙin musulmi a zuciyarsa. To don Allah ku suranta mutumin da kuma ya mutu da ƙin musulmi. Ku suranta wannan al'amari. Wallahi wanda Allah ya ɓad da shi ba mai shirye da shi sai Allah. Abin mamaki ne malami ya raba tsakaninka da uba da ɗa da ƙani da wa da aboki da makwabta, An waye gari har agwagwan makwabcinka ma kana faɗa da ita. Wannan agwagwan na ɗan tawaye ne. Wannan ba masifa ba. Sallama wanda rahama ce Allah Maɗaukaki ya saukar ga al'umman Annabi Muhammad. Wallahi su kaɗai duk tarihin duniya. Ba ku jin hadisin Annabi, hadisi ingantacce da Annabi ke cewa ma hasadatkumul yahudu ala shay'in. Yahudawa ba su hasada da ku akan wani abu kamar da suke hasada da ku kan abu biyu, sallama da amin a sallah. Duk karantarwar musulunci ba abin da Bayahude ke kyashinsa ga musulmi irin sallama da amin. Duk karantarwar musulunci ala shay'in ankaru nukura ko ala shay'in, babu wani abin da Bayahude yake hassadar musulmi akai irin sallama da amin. Malami ya fito da wayonka da basirarka da iliminka da hankalinka ya ce maka ka yi, kuma ka bi shi. Yanzu wannan dan na kira shi gabo saboda Allah na yi kuskure. Kuma wallahi ku duba, ka duba Sahihul Adab, akwai malamin da ya fi Bukhari inda ta sashin hadisi ne, kun ga dai babu ko ta ya kawo wannan labari. Imamul Bukhari ya kawo wannan labari. Abdullahi bin Abbas, kun san dai cikin sahabban Annabi Muhammad babu irinsa, don ku ce masa ma ake habrul umma ko? Abdullahi bin Abbas da manzon Allah ya masa addu'a Allah ya bashi fahimtar Qur'ani da kuma sanin dokoki na Allah. Ranar yake gaya wa ɗalibansa waɗanda suke karatu a gunshi, yana gaya ma tabi'ai. Ya ce musu ruddu salama ala man kana yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan. Ya ce idan ba Yahuda ya ce muku assalamu alaikum, kuma yar masa. In Kirista ya ce muku assalamu alaikum, kuma yar masa. In majusu arne ya ce muku assalamu alaikum, kuma yar masa. Gafarta malam. Ya ce zalika dalili bi anna Allah ya ƙulu, don Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء مقيتا. عفوا، إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin. Abdullah bin Abbas ya ce dalilin da yasa na ce in ba Yahuda ya ce muku assalamu alaikum kuma yar masa, Nasara arni, ya ce dalili domin Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin ko idan an gaishe ku da wata gaisuwa. Allah ya ce idan an gaishe ku, lura da wannan, idan huyyitum, an faɗi wanda zai gaishe ku, in ji Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah, wanda ya kawo maganar kuma Bukhari takurin kusu. Ya ce Allah ya ce wa iza huyyitum, in aka gaishe ku, waye zai gaishe ku? Mabniyun alal majhuli. Wa iza huyyitum, in an gaishe, inda Allah yana son musulmi ne da sai ya ce musulmai ko ya faɗi waɗanda za su yi gaisuwan. Wa iza huyyitum bi tahiyatin, in an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsani minha, to ku yi mayar da wadda tafi waccan. Idan kuma a'a kai kana da rowa, don Annabi ya ce abkhalun nasi man bakhila bis salami, wanda yafi kowa rowa a duniya shine wanda ke rowan sallama, in ji manzon Allah. Wani hadisi ingantacce ne wallahi. In kana neman kasurgumi ƙato marowaci, to shine wanda yake rowa sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, wato Allah Maɗaukaki ya ce idan an gaishe ku da wata gaisuwa ku mayar da wadda ta fita. To idan kana da rowa din, sai ce auru duha, to ku mayar da ita yadda aka muku. In ka yi rowa kenan. Assalamu alaikum, sai ce wa alaikum salam, ka mayar daidai ko?
Amma in kana so ka yi wadda tafi waccan, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah ya kasance mai lissafin komai. Ashe duk salamar da muke daga safe zuwa yanzu nan, Allah yana ta kirgawa. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Yana ta lissafi, ladan ake ta ƙirga mana. In ji Abdullahi bin Abbas ya ce wannan magana Allah bai ce ga wanda zai, don haka in arne yayi muku kuyi. Bukhari ya kawo hadisin nan. To ta yi kuka ce a Abdullahi bin Abbas shi kadai, to sahabban ai da yawa. To ka koma Sahihul Adab na littafin Bukhari har yanzu, hadisi na 737. Abu Usmanun Nahdi wani tabi'i ne, yace wata rana muna zaune gaban Abu Musa al-Ash'ari. Kun san ku Abu Musa al-Ash'ari yana cikin as-sabiqun al-awwaluna, waɗanda ma suka yi hijira biyu, dan ya yi hijira zuwa Habasha kuma ya hijira zuwa Madina. Yace muna zaune sai muka ga ya rubuta wasiƙa, kataba Abu Musa ila ruhbani, ya aika ma wani reverend katon fasto. A cikin wasiƙan sai muka ga ya rubuta assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. A sai almajiran suka ce atusallimu alaihi wa huwa kafirun? Abu Musa al-Ash'ari fa sahabin manzon Allah, ya za ka yi masa sallama gashi kafiri? Sai ce a ni ban yi laifi ba, ai an ce kar mu fara musu ne. Innahu kataba ilayya, ya aiko min wasiƙa, fa sallama alayya, sai ya mun sallama. Shi ko Allah ya ce min wa idza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Kaga ya tilasta ne in maida masa sallama. Ce faradattu alaihi, shi yasa na maida mar wannan sallaman, don in na ki na saba ma Allah. Me yasa Allah ya ce kar ku musu sallama? Abinda duk hadisan da annabi ke bayani akan kar ayi wa Yahudawa sallama, an bayyana mana illar yalwuna alsinatahum, suna lankwasa harshe, maimakon su ce assalamu alaikum sai su ce assalamu alaikum. Shi yasa sai annabi ya ce to ku ce musu kuma wa alaikum. Kaga dai har yanzu an mayar din ko? To su waɗannan ko wa alaikum din ma ba su cewa. Ya barka dai. To barka ma ai addu'a ne ko? Dama dama ma ka ce sannu, ya sannu. Na wannan sannu Hausa ne. Dan ka ce barka, kalmar barka Hausa ce? Ta zo dai cikin sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, ka tsallake assalamu da wa rahmatu, ka kawo babban. Ce barka, ce barka. Dama an ce zuwa 11. Bari kawo muku hadisi guda. Ka duba Irwa'ul Ghalil, mujalladi na 7, shafi na 95, as-sahiha hadisi na 2246, Adabul Mufrad sahih hadisi na 311. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin an yusarima musliman fawqa thalathin. Haramun ne musulmi yayi fada da musulmi sama da kwana 3, inji manzon Allah. Fa innahuma nakibani anil haqqi, dukkan su sun bar gaskiya. Ma dama ala siramihima, muddin suna kan faɗan nan. Wa inna awwalahuma fai'an, wanda ya fara karkatowa, yakunu kafaratuhu inda sabqihi bil fai'i, to karkatowansa shine kafararsa. Mun ga mun karkato ko? Wa in mata ala siramihima, in ko sun mutu akan wannan fadan, lam yadkhul aljannata jami'an abadan, ba za su shiga aljanna ba har abada, in ji manzon Allah. Abad, kuna ji manzon Allah zai ce abadan, a samu lokaci da zai fita? Wa in sallama alaihi, idan wannan ɗaya ya wancan sallaman, fa aba an yaqbala taslimahu, sai yake karɓan sallamarsa, wa salamahu, radda alaihi almalak, to mala'ika zai mayar masa. Shi kuwa wancan, wa radda alal akhar ash-shaytanu, duk sa'ilin da ya ce assalamu alaikum, mala'ika bai amsa masa sai dai shaytan. Tunda ya ki mai da sallama ga wannan, to uqubarsa shine ita ce duk sallamar da ya rayuwarsa, ku lura da kyau, in ya haɗu da wani ya ce mar assalamu alaikum ko aka mar ya amsa, to ku tabbata mala'ika bai amsa masa sallama, shedan ne yake amsa masa. Allah ka tsare mu. Allah ya ji kan Malam Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa albarka cikin wannan aure. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.